Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na kawo saƙonni daga sassa na duniya da ake aikowa da shi domin a bawa 'yan dambe ko makaɗa ko kuma wasu wanda masoya suke aiko da shi domin a ba su. To a wannan rana sai dai masu kallonmu da sauraronmu, kun san an ce idan dambu ya yawa baya jin mai.
Haka take.
Kuma wani saƙon da za ku ga kun aiko, wani saƙonnin gaskiya saboda yanayin aiki ba ma yin bidiyo. Don haka saƙon da ka ga mun yi bidiyo, to aiki bai mana yawa ba. Don haka masu kallo za ku dinga haƙuri. Saƙon da kuka kun aiko mun yi bidiyo sai ku yi haƙuri, wanda kuma bai ga an yi masa bidiyo ba shi ma sai ya haƙuri saboda sakamakon aiki sauransu. To lallai masu kallo kuna ƙoƙari, kuma Allah ya saka muku da alkhairi da irin wannan taimaka 'yan damben da kuke yi da sakonnin da kuke aiko musu daga sassa daban-daban na duniya. Na san 'yan dambe suna godiya, ko ba ku godiya?
Allah muna godiya ƙwarai.
Muna godiya ƙwarai.
Wannan yana ishe ku?
Wallahi na isuwa sosai.
Over Ma.
Sosai.
Masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, ƙofa abu da take a kowane lokaci domin in ka aiko da sako za a zo a kawo ɗan dambe, wala a yi bidiyo wala kuma wani aiki, yanayin aiki zai sa ba za mu samu damar yin bidiyo, amma Allah za mu miƙawa duk waɗanda wanda kuka ce a bawa. Misali kamar duk saƙon da aka aiko a bawa Bahagon Autan Mamman, kaga shi baya na, amma mun tura masa ta account in Allah yarda. Duk wanda kaga kun aiko da sako ba ku ga wai mun yi bidiyo ba, to ba wai ba mu bashi ba ne, yanayin aiki ne hana mu bidiyon, amma za mu ba wa mutum hannu da hannu insha Allahu rabbi. Kamar dan yalan tula ga kwanaki shi ma aiko masa kuɗi, za ga mun bashi kuɗin amma ba mu bidiyo ba sakamakon yanayin aiki. To masu kallo, a wannan rana ta wato Juma'a, wanda ya daidai da 20 da wanda ya daidai da 1 ga watan 12 shekara ta 2023, akwai sako wanda aka aikowa Bahagon Alkawoje da kuma Autan na Aisha. To Bahagon Alkawoje, bara mu fara da saƙon Bashir daga jihar Neja. Bashir daga jihar Neja ya aiko da kuɗi ₦3,000, ya ce ni in ɗauki ₦1,500, Autan na Aisha a bashi ₦1,500. Bashir daga jihar Neja, ga saƙonka kamar yadda ka aiko a bawa Autan na Aisha. Ka ce a bashi ₦1,500 da ka ce a bashi, gashi lallai saƙonka ya ishe shi. A Bashir daga jihar Neja, ga saƙon Autan na Aisha da ka ce a bashi.
Ayya, na ga, na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya sanya alheri.
Sai Alhaji Usmanu wanda ake kira Alhaji Usman daga Malabin amma mazaunin Benin City ya aiko da kuɗi ₦17,000. Ya ce a ɗauki ₦10,000 a bawa Bahagon Ali Kawoje a wannan lokaci. Ni kuma ya aiko ya ce in ɗauki ₦7,000, amma a cikin wannan ₦7,000 na zan bawa Autan na Aisha ₦2,000. To lallai Alhaji Bashir, Alhaji Usman daga jihar, daga ƙasar Benin amma mazaunin Malabin, ga saƙonka shi ma ya ishi, zai ishi 'yan damben da kace a bawa waɗannan saƙon Allah yadda. Na san masu kallo amana ce kuke ba mu, kuma in Allah yadda duk wanda kuka ba amana a bashi za a bashi. Alhaji Usman daga Benin City, mazaunin wato ɗan ƙasar, ɗan jihar, ɗan ƙasar ɗan Malabin, da saƙonka Bagon Alkawoje da kace a bashi. Bagon Alkawoje, Alhaji Usman daga Malabin na shi abin da ya ce a baka.
To.
Saƙonsa ya zo?
Ya zo, Alhaji Usman, sako ya zo kuma na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri.
Da godiya kai masa.
Wallahi na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Allah ya rufa
A watan na Aisha, ga 2,000 da na ce zan baka.
Da na gode.
Shi ma kai wa Alhaji Usman.
Alhaji Usman, na gode, Allah ya saka da alheri.
Saƙon ya zo ko bai zo ba?
Allah ya zama tare, ya zo.
To masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, duk wanda kuka ce a ba saƙon Allah da saƙo zai zo ga waɗanda kuka ce a bawa, ɗan dambe ne ko ɗan kallo ko makaɗin dambe, duk wanda kuka ce a ba saƙo. Kuma ina gaya muku, Dan Allah, dan Allah, ku dinga min afuwa. Dambu in yayi yawa baya jin mai. Saƙon ana aiko shi daga wurare daban-daban. Wani muna samun yin bidiyo, wani kuma ba ma samun yin bidiyo, kuma ana ba da 'yan damban saƙon. Ana ba da ko ba a ba da?
Wallahi ana ba da.
Wallahi ana
Gaskiya ana ba da.
To dan Allah masu kallo, ku mun afuwa, ni dan adam ne kuma zan iya yin kuskure.
Gaskiya ne.
Idan kun ga na yi kuskure, dan Allah ku biyo ni ta WhatsApp ku yi mun voice ku ce abin da kai kuskure ne. In Allah da ne muku alƙawarin zan gyara.
Gaskiya ne.
Idan amana ce kuka ba mu, kuma dole mu riƙe muku amana.
Gaskiya.
Tunda ba kayan mu ba ne, bayarwa kuke ce a kawo. Naira 1 in muka ci mun ci haramun.
Gaskiya ne.
Sile 5 in muka ci wa mutum mun ci haramun.
Gaskiya ne.
Don haka in Allah da duk saƙon da kuke a ba da, idan kun gaba biyu ban Allah da za a ba mutum. Ba wani saƙo da ba a ba mutum, ko yana ina ko ma yana ina, za mu kira shi a waya mu tura masa. In mun samu yin waya da shi za mu, in ba mu samu yin waya da shi ba za mu tura muku tela din da muka tura masa wannan kuɗi in Allah yadda. To masu kallo, muna godiya.
Gaskiya mun gode.
Allah ya saka. Autan Aisha, kaiwa a Bashir daga jihar Neja godiya tukunna.
A gida Bashir, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya sanya alheri, Allah ya zama tare.
Kuma Kaiwa shi Alhaji wato Usman daga Melabin shi ma kai masa godiya.
Mun gode. Alhaji Usman, ina kawo gaisuwa gare ka. Mun gode irin kulawan da kuke mana. Mun gode irin ƙoƙarin da kuke mana. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya zama tare.
Autan Aisha, Bahagon Alkawoji, kai ka dargi mai kauri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Cewa ai
Wallahi Alhaji, mun gode kuma Allah ya saka da alheri. A taya mu da addu'a, mu kuma insha Allah duk sannan muka je gidan dambe, dan Allah ya so za mu tsaya mu baki iya namu ƙoƙari.
Kuma Alhaji Usman ne maka alƙawarin yanzu zan karɓi nambar ka, zan karɓi nambar a Bahagon Alkawoji, zan tura maka in Allah ya ne maka wannan alƙawari, alfarma annabi Muhammadu.
Kuma Allah ya ba mu sa'a.
Kuma nuna godiya, ɗan kallo, ƙofa abu da take, duk wanda ya aiko da sako kamar yadda muka ga muku, in Allah da za a zo a bawa wanda kuka ce a bashi in Allah ya da saƙon mutane da ya kuke suke aiko daga sassan duniya yana isowa.
Wallahi yana isuwa, magan shi yana isuwa.
Wallahi yana isuwa.
Masu kallo, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya.
To akwai magana guda ɗaya wacce nake so mu yi ta. Bahagon Alkawoji ba ta cikin wannan maudu'i din, amma za mu yi ta wannan magana ɗaya. Na san kai mai gidan baban a autan Aisha ne. Kai mai gidanka ne ko mai gidanka ba?
A gidana ne.
Ka yadda?
A'a. Tun muna gida muna ƙauye mai gidana ne.
To Bahagon Alkawoji, akwai jiya an ta cece ku ci, an ta cece ku ci, an ta yamu didi akan damban autan Aisha da ɗan Yalan Tula. An ga wai kai ne ka je ka raba damban. Wai me ya faru ka raba damban nan? Kai wa duniya bayani yadda za ka kare kanka.
Eh, gaskiya ne, hannun shi ke ciwo gaskiya. Kuma kowa ya gani kwana 2 ɗin nan bai iya dambe saboda hannun shi wallahi ke ciwo, kuma kowa ya gani an daɗe ana ta fama da hannun nan. Ko ba gaskiya ba? To su yi dambe dama haka ya ce bari ya gwada ya gani, saboda ɗan Ilin Tula nan dama ya matsa mai sai su yi dambe. Na ce mai kana? Ya ce yana iya. Na ce hannun kana? Ce yana iya, bari ya lallaba ya gani. To haka sun yi turmi ɗaya, to sai ya ce mai wallahi hannun nan dai yana ɗan jin shi. Na ce to tunda hakan ne, tunda kuma ba a tashi aka yi ba, bari aka yi ba, bari ka ba hakan nan yau tunda hannunka ke ciwo, ko da gobe ne ko wata rana in hannunka ya ji sauƙi kana kuma mai ta dambe, tunda yana nan kana nan, ba gudu zai ba gudu za ka yi ba. Kaga abin da ya hana abin da sana raba dambe ba wai wata matsala ce ba.
Bahagon Alkawoji, yan kallo sun ce wai a dambansa da Bahagon wata Mamman ne ya samu wannan ciwo ko koya ne?
Wannan to a dama yana da wannan targaɗe ciwon nan dama yana da shi.
Da Mutum da ya zo da shi.
Eh, yana da shi. To abin da ya tashi yake, ka san yanzu hunturu ne.
Dambe mu
Duk kashin inda kashi yana da rauni, to yanzu hunturu abin yana motsawa, ko ba gaskiya ba? Duk inda mutum yake da rauni, in dai rauni na kashi ne, to dole raunin nan zai dan motsa na kashi tunda hunturu.
Wasu sun ce wai faɗuwa ka hango a watan Aisha karara, kaga autan ba wato ɗan Yalan Tula tunda ya rataye shi nan a bayan buye masa cas cas cas, sai ka ce kai, yau za fa ai abun kunya yau, bara mu je mu raba.
Babu wani faɗuwa, wallahi hannun shi ne ke ce ba komai ba, babu. Duk masu faɗi maganganun su yan kallo ne, kuma ba hana ma yan kallo su faɗi ra'ayin su, ko gaskiya? Amma wata na Aisha ban duk hango mai da wata matsala ba, iya hannun shi ɗaya ne ke ciwo nan gaba hannun shi ke ciwo.
Bayan ga Wai ya dawo da filin zai yi, kai ka zo ka ce kai
Eh man, to ai hannun shi ya tashi sannan a gane. To kuma in bai dawo ai mutane za su ce kaza kaza. Ni na zo na ce ni na ci sa ya ni na raba da na ce mai kwanci hannun shi, inda ko ai hannun shi ke ciwo bai iya duka yadda aka so, ko ba gaskiya ba? Kaga kuma mutane suna cewa ai kaza kaza ya gudu, shi nan sa na ce ya kwanci hannun shi, tunda ana nan ba a bari ba, gobe na nan, jibi na nan, gata
Kai mai gidansa ne, an san zaka kare shi. Kai watan Aisha, ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah, kaga duniya take jinka.
A'a.
Ya dan matso daga ɗan rana rana saboda duniya ta gan cin abu.
Magana da Bahago Alkaji faɗi haka take, hannu ke ci na kai kwana biyu.
An ce An ce da mutum ka ce dan Allah a raba ka da ɗan yalan tula nan ya matsa maka a duniyan nan.
Yanzu a duniyar dambe a dai akwai wanda nake tsoro. Akwai wanda nake tsoro yanzu a duniyar dambe dai, a duniyar dambe dai wani ne nake tsoro, wani ne abban buga ba yanzu. To wani ne nake tsoro yanzu a duniyar dambe dai yanzu, wani ne nake tsoro, wani ne abban bugu yanzu.
To an ga ai turmi ɗaya ka rintuma da gudu waje ka ce da Allah Bahagon Alkawaji a raba damban nan.
Kawai wannan ba komai ne ba wallahi. Ni wallahi A dambe na ba hangi koyin ba wallahi, kawai hannun na ɗaya ne na wadda ɗan moɗa.
Hannunka ne ke ciwo da gaske? Haka ne. To a watan na Aisha, ka san Ladi ta taho ko? Ka san Ladi ta taho, ka san akwai maimaitin damban ku kai da autan na Aisha, kai da Bahagon autan Mamma ranar Ladin nan, ranar 3 ga watan 12 shekara ta 2023. Damba ne wanda za a maimaita shi. An ce wancan karin ka ci bakar azaba, to wannan karin fa an karasa damban nan, ko ka gudu ko ka tsaya. Jira autan kafin kai magana, ka da shirin barin garin ne ko kana nan a tsaye?
Ni ina ma roƙon Allah ma Lahadi ta taho. A damben mu ya haɗu da Bahago a watan Mamma. In dai da gaskiya ne za a yi damben. Ina ma roƙon Allah damben nan ta ƙara haɗa mu da Bahago a watan To shi a watan na Aisha.
Bahagon autan Mamma ba kyalle ba ne fa. Sha ba kyalle ba ne ko?
To.
Ranar Ladi ne za a maimaita, ranar 3 ga watan 12 shekara.
Ina roƙon Allah ya ƙara maimaita damben mu da Bahago a watan Mamma. Ni Allah ne nake roƙo ya ƙara maimaita. Ya ƙara maimaita.
Kafin ƙara da kanka, Bahagon Alkawoji. Kai kuma akwai maimaicin damban ka fa.
Da.
Da ɗan Alin ɗan Shago. An ce tun da ka bugi ɗan Alin ɗan Shago na ka ta ce dan Allah Alhaji ya ku ga wa jama'a dan Allah ka ɗan Alin ɗan Shago ya ƙara kama ni. Haka ne?
Hawa ni.
Akwai maimaicin damban ka, ka san fansa ce yake ne ba.
Ni. A to ai damben Ai tun da buge shi ai mun yi damben kuma ya kai biyu.
Shi ma ranar 3 ga wata ne.
To ga ina tsoron shi ina bashi damben kuma ba kuɗi ba.
To wannan damban da za a yi fa damba ne mai ƙalubale.
Da.
Ranar Ladi ne, ranar 3 ga watan Ka shirya?
Allah ya ba mu sa'a. Kawai Allah ya ba mu sa'a. Muna nan mutacin iya ta kwana muna nan.
Babu Alkawari, kana da masoya daga jihar Kano, daga jihar Neja, daga jihar Kaduna, daga nan birnin tarayya Abuja ne.
Gaskiya.
Me zaka ce musu ranar Ladi? Kana so ka ina so ka gayyace su da kanka daga jihar Kebbi.
Har jihar Kebbi. Gaskiya.
Ka gayyace su da kanka, akwai maimacin damban ka kai da ɗan Alan ɗan Shago.
To gaskiya ne.
Me zaka ce musu?
Jibin Allah ya kai mu akwai dambe na da ɗan Aliyu, saboda haka a taya mu da addu'a, Allah ya ba mu sa'a. A zura ido a gani. Allah ya taimake mu insha Allah.
Za a ƙara za a ƙara ba da shi.
Allah ya ba mu sa'a, jibin nan za a yi wadda za a yi kare da goyon kura in Allah ya sa yadda.
A gaban ka bai faɗi ba na kamar tun yanzu gaban ka ya faɗi.
Hanya da na saba bi, to in Allah ya so ba za ta bace min ba.
Ba ta ɓace ma ba.
In Allah ya so.
Autan na Aisha, kai yanzu kura ka take tashi ko dan manka da ɗan Bahagon Autan Mamma ranar Ladin nan, akwai masoyanka a jihar Neja, akwai jihar Kebbi, akwai jihar Kaduna, akwai birnin tarayya Abuja da wurare daban-daban. Ina so gayyace su da kanka.
Ni ya masoya na fata alkhairi. Allah ya kai mana Lahadi lafiya. Ni ina son Lahadi a ci, ni buƙata na a ce ma gobe Lahadi, gobe gobe Lahadi. Kawai ni dan ni buƙata na kawai dan mu ta ƙara haɗa da Bahago a watan Mamma. Kawai ni ɗaya haka ɗaya nake so.
Wato ka fusata ganin abin da ya faru wancan sati.
Kawai ɗaya ina son dambe mu ta ƙara haɗa da Bahago a watan. Ni babu abin da ya fi kasa na Bahago a watan Mamma. Ai shi ya baggari ba na baggari ba.
Eh, an ce An ce masa ta kira shi ai.
Wuya tasa. A mama ta shiga ni mama ta an yi mama tana kira na. Akwai wanda mama ta kira ne. Kowa mata yana kira ne.
Gaskiya.
Kawai ni na so a cin damben nan da mun kai wansu gari na mace lokacin mun zo an san kuɗin na so ya ƙara ba dambe. Na so a ce ina garin ga mu yi dambe mu yi bala'i dambe.
Autan na Aisha, wasu za su ce fa kuri kake. Wasu za su ce wa kuri tunda ai ranan tun daga lokacin da kuka yi damban nan autan na Aisha an ga in ka fito in ka garo ma in ka kalli arewa sai ka maza kawo da kanka kana tsammanin autan na ba haka autan mai na haka ne?
Kai alɗan jarida. A dai duniyar dambe dai, a dai duniyar dambe dai, in an ce yan dambe za a kawowa, ka a kawo Bahago a watan Mamman. Ka a kawo min shi. Dun ba irin Bahago a watan Mamman.
Saboda kana tsoron sa ko kuwa?
Dun ba irin Bahago a watan Mamman ne wanda za mu dambe biyar wanda zai jurewa mu yi dai sati guda da shi muna dambe bai iya jurewa wallahi. Mu yi sati guda da shi muna dambe da shi wallahi bai iya jurewa, mataccen zuciya gare. Wallahi.
Wai ai abin da yan kallo suke cewa wai ranar wai daga ya lalubo aka tsince ka sai a tsince ka a bayan buhu. Eh, autan na Aisha.
Kawai wannan zancen mutane ɗaya ne. Ni zancen mutane ɗaya na gani wallahi. Kawai ni ba abin da ke damuna ranar nan. Kawai dai kai.
To ranar me yake damun ka?
Allah ya Ni ba abin da ke damuna.
A ranar an ce an ka kashi kan ba ƙarfi.
Kai da ƙarfi na yi to kamar doki.
Allah.
Wallahi.
Babu Alkawoje. So da yawa Yanzu duniya ce take jin mu, ni da kai da kuma Autan Aisha, gani ga ka gashi. Kana ta kokawa sau da yawa a bidiyo in mun fira da kai, kana ce Autan Aisha baya tsaye da kafa. Kai kuma mai gidanka ne, yaronka ne, kai mai gidansa ne, shi yaronka ne. Yanzu me kake so ka ce masa? Ga ka gashi.
Wani A dama ai magana mun kashe magana.
Shi Autan.
Ya dama ya ce min ranar wallahi kuma hawa yau hannun shi ke ciwo. Ya ce jin ya kano shi kaman guncewa yake ranar nan. Shi na sa yana gudu yana ja da baya. To haka ai ka san tambayin da kai min kwanaki ma, na ce ma ban ni kuma ban tambaye shi dalilin me yake gudu ba. Amma sai na tambaye shi, na ce mai duk Allah menene ke sa yana gudu? Ya ce wallahi shekaran jiya har ga Allah hannun shi yake ji kaman guncewa yake. Ya ce babu da za shi ne ranar, saboda ranar Lahadi ne, taro ne, babu da. Ya ce amma ranar hannun shi yake ji kaman gunci yake. To kaga shi na sa yayi irin wannan dambe.
Gaskiya ne.
Na ce to kaga ni wallahi ban sani ba, mutane suna tambaya na, ni kuma ban san ansar da zan ba su ba.
Gaskiya ne.
Eh, to saboda haka, amma tunda hannun shi ne ke ji yanzu kuma in Allah ya so mun gano, to Allah ya kai mu jibi.
Yanzu wannan karin zaka zo ka tsaye kafa.
In Allah ya sa da In Allah ya sa da wanga karo jibi, in Allah ya kai mu, zai aje kafa kuma in Allah ya so don nan muna fata ba za a yi turmi biyu ba, inda an dace ba za a yi turmi biyu ba.
Wai masu Arewata suna ta in masu wai damban ku gaba ɗaya masu gidajen ku ne suke tsaya muku, ba wai damban ku ba ne.
Duk mai faɗa zai faɗi. To.
Da kai da Autan na Aisha.
A'a, to ai kowa in haka nan ai kowa masu gidaje ne suna yi mai baki ya irin nashi ƙoƙari, ko ba gaskiya Allah ba? Kowa duk dan dambe da kudu da jamu da gurma da kowa ana yi mai baki irin ƙoƙari. Ya kadai mu masu gidajen mu suna yi muna ne fata alkai, kuma suna yi muna addu'a ne, ko ba gaskiya ba? To amma sai su dinga cewa gurma da tsafe tsafe mun kai me da me. Mu kawai roƙon Allah ne, ko ba gaskiya ba? To su ma ai suna yi.
Ko mun yi tawakkali.
Ko ba yawwa, ko mun yi su tawakkali, mun yi su dangana, ko ba gaskiya Allah ba? Don mu dan dambe ko ya kashe dan dambe mu mutum nawa, to mun ba za mu damu ba, ko mun ji cewa sai dai mu aje ga zuciya. To amma mun san da yadda Allah yau da gobe sai mun an samu wani ko ci wannan da annan ko kuma wani a wani wuri sai an samu wanda abin nan.
Su samfotar su na jama har masu hawan jini mun sani akwai.
Ko ba gaskiya ba?
Eh, akwai masu hawan
Ko ba gaskiya ba?
Mun sani Samfotar su a'a.
Na jama'a.
To.
Kun samu hawan kun samu hawan jini.
Tunda-
Dan da ba ga alkawa ji irin hawan jini da muka samu sai Allah ya yarda shi.
Mu muna tawakkali, sannan mu yan dambe na gudu ma da tun a da mu ba mu da rashin kunyan da za mu je mu abin nan. Karibi kwanakin bayan Ramadan, abubuwan da ya ce ai da aka tambayoyin da aka yi mai a can so ku ce ai shi wallahi yanzu Dogo Mai Takwasara ya ka hange. Saboda shi duk da Allah ya sa ya buge Bagon Mai Takwasara, yanzu babu wanda yake hange in ba Dogo Mai Takwasara ba.
Dogo.
Don haka ba Dogo Mai Takwasara ba sa'an shi ne ba. Ko ba gaskiya Allah ba? Sannan misali ta yi ko ya buge Dogo Mai Takwasara, ai bai wani abu ba, saboda Dogo ya yi nashi lokaci. Magana shi sabilillahi, abin da adadi ya alfahari waɗanda ake dai hanga ya hange ni ko Autan na Aisha ko Manu ko Bagon Ziyanu ko Bagon Ali Kanzula, su mu adadi ya sa gaba ko Garkwaya, duk wanda Allah ya sa buge shikenan. Wayan ga duka ji na ambata da ya buge wasu ciki ko kuma wasu ciki kuma sun buge shi. Ka fahimce ni? Ya buge wasu, wasu kuma sun buge shi. Ka fahimce ni? To amma shi duk wanda ya buge Bagon Mai Takwasara, yanzu Dogo Mai Takwasara hange. To dalilin me zai caka Dogo Mai Takwasara ba sa'an shi ne ba.
Bagon Mai Takwasara kuma ya zo biye shi.
To sai gashi kuma aka san Allah yi yana kallon mutane. Kuma ga sai ya san Allah ya san gaskiya. To kuma ga nan kuma Allah ya sa ko minti da wasu ba, Bagon Mai Takwasara ya shanya shi.
Gaskiya ne.
Mu wai ba wai an fi mu rashin kunya, kuma wai ba wai an fi mu dambe ba. Wai an garna ambata ma gani ga Manu, ga Bagon Ziyanu, ga wata Aisha, ga Bago Alkanzula, ga Garko Yayan. Wai an ga in Allah ya so in yayi wasu dambe cikin wasu, wasu sun yi shi dambe. Maganan gaskiya. In yayi wasu damben, wasu sun yi shi dambe. A fahimce ni? To amma ba mu taba sai ka haɗa min, ba mu taba mu muka je muka kama masu gidajen shi ba, saboda mu ba mu da wannan zuciyar ta rashin mutunci, ko ba gaskiya ba? Amma mun san in sa'an mu kake, ko kuma in makiɗi ne ya haɗa, makiɗi shi ya haɗa, ko kuma mai gidan dambe shi ya ga dambe ya cancanta zai kawo yan kallo, mai gidan dambe shi zai samu damben kuɗi. Misali kamar in mu mun zo ga gida mun buwaya, kamar an cimma gehen su mai gidansu kila shi ke tashe, ko kuma in an sa damben mu da mai gidansu yana kawo kuɗi, mai gidan dambe shi zai samu damben kuɗi.
Autan Bahagon Alkawoci, kafin mu rufe wannan batu, akwai irin su wasu masu gidajen ku wanda suke turo muku da alhairai daga sassa daban-daban, irin su Alhaji Abubakar Dan Yabo, irin su wato angon Wannan su Injiniya Habu, wanda shi ma ya sa aiko muku da sako, irin su ga sunan bila adadin jamawa, har jama'a ma wasu suna aiko muku da sako, da gurma da ku da kudawan dambe duka suna aiko muku da sako.
Gidan injiniya.
To ina so ku musu godiya da irin ahiran da suke aiko muku, ga sunan daban-daban, wasu ba sai mun ambaci sunansu ba, saboda in kamar yana koya muku idan Idan menene yayi yawa baya jin, idan buyi yawa baya jin mai.
Gaskiya ne.
Amma Allah da duk saƙon da aka aiko ana kawo 'yan kallo ana kawo 'yan dambe.
Gaskiya kuma wallahi Duk saƙon da aka aiko wallahi muna shiga hannun mu, yana shiga hannun mu.
Allah yana zuwa ko muna godiya.
Kuma wallahi muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da Allah ya rufa asiri.
Mun gode, Allah ya saka alheri.
Yanzu wannan saƙon da kuke aiko a 'yan kallo, na san 'yan damben nan kuna ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Over.
Wanda ko dan dambe ya tashi ba shi da kuɗi, kawai sai ga an aiko masa da wata 'yar 10,000 ko ta 'yar 5,000 ko ta 'yar 3,000.
Wallahi Allah.
Ita kyauta ba ta kaɗan, ba ta yawa, ko nawa ka aiko za a zo a ba mutum, ko mutum zai ji daɗi, ko mutum zai san cewa kai masoyin sa ne. Ba ma sai ka ko baka aiko, masoyinsa ne, mun sani.
Tabbas mun sani.
Amma insha Allah rabi ko ka aiko ɗin ma, sallallahu alhamdu, kuma ana zuwa a basu. To masu kallo, mun gode da irin gudunmuwa da kuke bawa 'yan kallo, kuke ba 'yan dambe da makaɗa da mu kanmu 'yan jarida.
Wallahi, kuma mun gode ƙwarai wallahi.
Muna jin daɗin saƙon da kuke aiko da shi, kuma duniya tana kallo. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Masu kallo, muna godiya.
Gaskiya ne.
Abu na ƙarshe da zamu ce, insha Allah rabbi, autan na Aisha da Bahagon autan Mamman za su fafata dambe ranar Ladin nan, wanda ya daidai da 3 ga watan
Mun gode. Na ma matsi Lahadi bar ta zo wallahi.
Ga autan na Aisha yana taya mu. Kuma Bahagon Ali kawo da za su ƙara maimaita dambansa tsakaninsa da ɗan Alin ɗan Shago, shine damban neman fansa.
Ina farin cikin Lahadi ta zo.
To shi ma ranar Ladin Allah da masu kallo muna tare da ku ranar Ladi in Allah yarda.
Gaskiya ne. A taya mu da addu'a, a taya mu da addu'a. A taya mu da addu'a.
Za mu ce Allah ya kai mu Ladi.
A taya mu da addu'a. Iyayen gidanmu.
Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Ɗan kallo, mun gode.